Wannan abu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau ne aka tashi da wata gagarumar ambaliyar ruwa a garin Maiduguri, Borno State kenan, inda wannan ambaliyar ruwa ta ci manya-manyan gurare a cikin birnin na Borno. Garin Maiduguri dai an tashi da wata ambaliyar ruwa wadda ta kai ta kawo, ambaliyar ruwan nan ta hana mutane fita ko ina, inda ruwa ya yi cika cikin garin jama'a kamar kogi. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton da kuma bayani kamar yadda kuke kalla a wannan bidiyo da muka saka muku na garin Maiduguri a ranar irin ta yau kenan, 10 ga watan 9 2024. Mai sauraro, da Allah inda wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ya kamata a ce ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da ɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da gudunmuwar ziyara da kuke kawo mana wannan channel ɗin tamu mai albarka da zarar mun ɗora muku labaran duniya a koda yaushe. Wannan ambaliyar ruwa dai an tashi da ita ne a garin Maiduguri, inda wasu yankuna da suke cikin garin a yanzu haka duk ruwan ya mamaye wannan manya-manyan yankunan. Wannan abu za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa mutane sun tafka asara ba karama ba tattare da wannan ambaliya da Allah Subhanahu wata'ala ya kawo a yankin na Maiduguri. Babu abin da za mu ce sai dai Allah Subhanahu wata'ala ya mai musu da alkhairi wanda suka yi asara, wanda kuma ba su yi asara ba Allah ya tsare gaba. Amma kuma wannan ambaliyar ruwa da kuke kallo a garin na Maiduguri abu ne wanda ya zo almara, ba a kwanta da shi ba aka tashi da shi. Manya-manyan garuruwa da ke cikin birnin na Maiduguri dai ruwan ya cinye yankin nasu gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke kalla dai, bidiyoyi sun fito kala-kala tattare da wannan ambaliyar ruwa da ta ci wannan yanki na garin na Maiduguri, wanda a yanzu haka wannan bidiyon kwalli ɗaya ne daga cikin manya-manyan bidiyoyi da muka samo domin mu ƙaddamar muku da su a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da dangwala mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora manya-manyan labaranmu a cikin wannan channel ɗin tamu mai inganci sannan kuma gami da albarka. Wannan ibtila'i ne wanda ya afkawa 'yan uwa musulmai, wanda ya kamata a ce mun tura musu da sako na addu'a, Allah Subhanahu wata'ala ya mai musu da alkhairi sannan kuma ya kiyaye gaba. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba da duk sakonnin ku da kusa ba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu gaggautawa. Ku ci gaba da ziyarta game da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun ingantattun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa ga baki ɗaya. Mun gode sosai da sosai.